Erik ten Hag na shirin sabunta tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen kakar wasa ta bana domin tara kuɗaɗe don siyan sabbin 'yan wasa. Tuni rahoton ya bayyana cewa kocin ya shirya siyar da Harry Maguire, Scott McTominay, Anthony Martial, Donny van de Beek, Eric Bailly da Alex Telles, a cewar Betis People. Manchester United dai kawo yanzu tana matsayi na uku a teburin gasar Premier League bayan ta buga wasanni 21, ta samu nasara 13 tare da canjaras uku da kuma rashin nasara biyar, kuma tana da maki 42. A wata tattaunawa da aka yi da shi, kocin ƙasar Morocco Walid Regragui ya ce yana ganin rawar da ƙasar Morocco ta taka a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 a ƙasar Qatar za ta kawo sauƙi tare da kau da matsi da razani ga ƙungiyoyin ƙasashen Afirka a ƙwallon ƙafa. A nan kuma, a wani martani da ya mayar, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce matsayinsa ba shine dole ya bada mintunan buga wasa ga 'yan wasa Eden Hazard, Odriozola, Vallejo da Lunin ba, inda kocin ya ƙara da cewa aikinsa shine kawai ya yi nasarar lashe wasanni a Real Madrid. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana matsayi na biyu a teburin gasar La Liga bayan ta buga wasanni 19, ta samu nasarar wasanni 14, canjaras uku tare da yin rashin nasara guda biyu, kuma tana da maki 45 a teburin. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin za ta buga wasa da Liverpool a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, wasan zagaye na 16.